Aba basar, ka san fa yake duk gidansu babu wanda yake so kamar Kande.
Wannan dai wacce suke yawan bara ko?
Ka iya bakinka. Ka san yake fa ya tsani ka ce babansa yana bara, don haka ka san me zaka dinga faɗa.
Ƙarya ne, ba yawan bara suke ba, ɗan raina hankali.
A ni dai na gaya ma.
To an ƙi a kiyaye ɗin Allah.
Iya bakinka da ni dai na gaya ma.
Wai ku ina za mu je ne don Allah? Tuntuni sai wani faman tafiya muke ta yi.
Wai me yasa kai kake irin wannan maganan ne? Garejin Oga Tayo za mu, inda Oga Goje ya ce mu je mu duba motan da ya kaɗai kanwan AK.
To kai ka san kalan motan ne?
Ni na sani.
Dukkan mun nan babu wanda ya san kalan motan. Dan shegen da ya sani ma yana gida, har namban motan ma sai da ya haddace.
Shege ba, kallo ɗaya wa nan bai ya naɗe ta a ƙwaƙwalwarsa.
Bad, lamba 5 ɗinka fa nake ganowa.
Kan uba. Billahi azimin sai na sace wancan babur ɗin. Kawai an nuna an fi son babur ɗin a kaina, wallahi sai na sace.
Bad, amma babanka har ya gama soja kurta ne ko? Irin wannan tsohon mashin haka?
To na ruwanka ne dan Allah me?
Can ta matse musu.
Shishigina ne ya ja mu.
Ta matse muku.
Can za ku yanka.
To Ubangiji Allah ya bata lafiya. Allah kuma ya kiyaye na gaba.
Amin amin. Amin amin.
Ya kuma muka ji da abin da waɗannan yaran suka janyo mana.
Oh, wai su Aminu?
Su fa. Wallahi tallahi Badara har yanzu bai dawo gida ba. Kin ga babansa ya koma caji ofis ɗin. Ya je ya tarar wai an sake su. Kuma ba a san wani mahaluki ne ya ba da belin su ba.
Ikon Allah. To kin ga shi ma nan Aminu ba yadda ba mai ba babansa ya shiga ya je ya yi belin yaron nan. Ice ba zai shiga maganan nan ba. Na kaɗa shi dan butaliya iki. Daga ƙarshe dai Alawiya ta je sai aka ce yayan sake su. Amma kuma ba mu san waye belin nasa ba, ni na ɗauka ma Malam Musa na wajen ki ne.
Sam ko kaɗan. Babu yanda ban ba ije belin Badar ya ce ba zai je ba. Yanzu ga irin ta nan ba a san waye ije karɓi belin su ba. Kin ga a haka a haka ni fa ina tsoron yaran nan kar su faɗa mugun hannu.
Caɓe. To amma kin ga shi Aminu ya dawo gida. Ɗazu ma muna tare da shi. Ɗazun nan ya fita.
Ai ko to duk yadda aka yi Aminu ya san inda Badar yake. Dan Allah ki tuntuɓin min shi mana.
Ba damuwa. Insha Allahu yana shigowa zan tambaye shi. In kuma har ya san inda yake na san zai gaya min.
Allah ya kyauta.
Amin amin. To, har tafiya ce?
Na ma manta ni ban tambaye ki ba. An aiko ku baban Aminu takardar taron da ake rabawa ta garin nan?
An aiko masa da ita, kin ganta can a ɗaki. Jira nake yi idan Alawiya ta dawo sai ta karanta masa.
To dan Allah duk yadda zaki ki yi ƙoƙari ki tabbatar ya halarci wannan taron. Saboda taron yana da matuƙar muhimmanci kuma taro ne akan taɓarɓarewar halayyar al'ummar garin nan.
Insha Allahu Rabi zan yi iya ƙoƙari na. Zai je.
Allah ya rufe asiri.
Amin amin. Ki gaida gida Baraka.
To.
Na gode, ki gaida gida. Allah ƙara zumunci. Na gode.
Fure, Furera magana nake fa.
Mai gida, gani kusa da kai.
Furera. Wai, har yanzu ba a samu kuɗin cikon jinin ba ne?
Ina fa aka samu ciko mai gida? Har yanzu dai ₦1,000 nan ne ba su ragu ba, ba su ƙaru ba.
To shi jinin ba a ba da rabin kwalba ne?
Eh to, ni ma dai ban sani ba, sai dai na tambayo.
Na ga man ƙuli ma ana ba da rabi ko? Barantana kuma jini a ce ba za a ba da rabi ba.
Sai dai na je na tambayo.
A ba mu rabi.
Haba maram, sai ka ce fuel za a zuba cikin jinin Rabiu. Kuma bari in gaya ma gaskiya, sai ka je numa cika kuɗi din. Ka cika kuɗi ne kafin ka baka jini din.
Yau haƙonsa za a yi, ba ya akwai kuɗin ba?
Haba maram, wa ya gama kina so ki mutu ne?
Zan mutu. Wa ya gaya maka zan mutu? Ya faɗa fure. Ka ɗauka ba zan iya ƙalau nake. Za ka ce wani nan zan mutu. Ka ga haka na yi kamar da wannan zai mutu ne? Ina zan mutu ɗin a nan? Kaka ƙara gaya min zan mutu kaji? Ba gwarin banza ba gwarin wofi. Mutuwa ne ba yanzu ba.
Boy, ina so in yi sauri in koma in je in buɗe shago. Ka sani tuntuni da mun dawo ban je na buɗe shago ba.
Abokina kenan. To me ya hana ka buɗe shago?
Na je neman petrol ne.
Ai.
Will you imagine 1 gallon of petrol 700 and 700 naira fa?
Kai?
Oh boy, this wahala don too much. This our country. Abun ya fara zama somehow somehow.
Wannan abun kawai sai dai addu'a fa ƙasar nan. Allah, muna buƙatan addu'a a ƙasar nan sosai. Allah kawai ya shige mana gaba.
Amen o.
Wallahi.
Oh boy.
Ah.
See Alawiya there.
Alawiya?
Na'am. Ina yinin ku? Kun yini lafiya?
Lafiya ƙalau. Lafiya lau.
Sannu.
Ya mai jikin nan?
Wallahi mai jiki da sauƙi, ta samu sauƙi sosai. Yanzu haka ma daga asibiti nake, zan je gida in kai mata abinci.
Yeah.
Ok. To Allah Ubangiji ya bata lafiya.
Amin.
Allah ya bata lafiya.
Amin. Mun ga abin arziki fa Nazir, Allah ya saka da alkhairi.
Kar ki damu, ba wani abu.
To shikenan, nagode.
Yawwa.
Sai an jima.
Aha.
Oh boy.
Eh?
Eh, wannan yarinya, she love you well well.
Allah share. Yawwa, dama akwai abin da nake so in gaya ma da safe, na manta ban gaya ma ba. Sai yanzu na tuna.
Eh.
Ka san cewa wayan da yarinyar nan ta ɗauka a gidan Mr. Olabode da ake cewa ta sace, ba wai da niyyan sata ta ɗauki wayan nan ba?
Eh. Eh?
Wallahi, ashe kawai ta ɗauka ne ta kira ni. Ni ta wallahi.
Yeah. Hey, I pity her. Na yi wannan rigimammen mata, Mr.
Imagine.
Sella, push her out.
Mai gida, ina za ka nan kana ƙoƙarin saukowa?
Wallahi ciki na ne ya murɗa. Kin san kwana biyu ban kewaya ba. Rabona da kewaya tun shekarun jiya da safe.
Ayya, hannu.
Rabona da zuwa tun shekarun jiya.
Hannu fa. Ko yana kama maka ne to?
Yo, wanne kama za ki min? Kin ɗauka ban da ƙarfi ne? Kin gani fa garau nake. Haba. Barka da aiki oga.
Sannu da zuwa.
Ya fa ayyukan Allah masu laye suke da nama.
Sai yanzu ku ba samu kuɗi wanda za a cika ma kuɗi jini din ba.
Wallahi ka san oga ban da kuɗi ne wallahi ba ko asi. Wallahi haka nan nake kada ranka da.
Mary, dara ba su abinci. Na sai yanzu.
Yawwa haka ne wallahi ina jin daɗin irin kalaman nan naka. Ba wanda ya kawo wani abu ne da na kwanta na ɗan rintsa ba wanda ya zo?
Asabe ce kawai wacce muke gida ɗaya, ita kuma bata ba da ko sisi ba.
Yau dama wannan ai dukan wajja ce me za ta bayar? Kina na saka ta a lissafi. Yawwa, yawwa Mary. Yawwa. Yawwa. Mun gode sannu Mary kin ji? Sannu kin ji? Kai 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 kai. Kake yadda ki taɓa abincin nan na gaya miki. Kin ga dai na ga abin da aka kawo cinya ce sharɓaɓɓiya ga ta nan. Kuma ga nan ƙarshen haƙarƙarin duk ina ganin shi a ciki. Kake yadda ki taɓa fa sai na fito. Hai jama'a. Kamar in fara ɗanɗana kafin na shiga wallahi.
Kin gaya da wannan abu.
Menene wannan ɗin?
Wani abu ne kamar takarda a ciki.
Wannan kuɗi na waye ne?
Allah ne ya tona asirinsa. Daga aljihun mai gida ya faɗo.
Kai! Allah ya kama sa.
‘Yan birni da shigantaka suke. Har da wata shadda mai randa-randa in za ka yi bawali ne ka bar bokari. Na saka kuɗi. Wai, wai, Allah na, Allah na, kuɗi na. Wai, Allah na. Ai, kuɗi na. Ai, Allah na, kuɗi na.
Da wannan kuɗi ya saka siya broad wanda za sa masara. Kuma baya jin tsoron mutuwa ne?
Jika 30 ne cicif.
Menene jaka 30?
Ina nufin kuɗin duka jakka 30 ne.
Mary, karɓa wannan kuɗi, ka yi counting nasa sharp sharp.
6,000 naira.
6,000 naira.
Me gida! Me gida! Na Dudu! Na shiga uku! Me gida!
Mary, run, call doctor, fast. Gudu, gudu.
Na Dudu! Me gida! Na Dudu! Na Dudu! Wayo! Me gida! Na Dudu!
Doctor, ya mutu ne?
Wayo Allah, na shiga uku, na lalace. Na Dudu!
Sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa.
Assalamu alaikum jama'a wannan gari na Daɗin Kowa. Akwai matsalolin da suka taso mana a cikin wannan gari namu na Daɗin Kowa.
Ni a gani na abin da ya jawo taɓarɓarewar yara na wannan gari na Daɗin Kowa shine rashin ba da muhimmanci ga iliminsu.
Bẹ́ẹ̀ni, wannan mutum ya faɗa gaskiya ne.
Haka ne.
Bawa yaro ilimi shine yaro zai zama mai kyau, ko ba haka ba?
Haka ne, haka ne.
Allah bai, mu duk ɗan da ya gagara garin Daɗin Kowa, kowa ya shi, ka haɗa mu da shi, ka bar mu da shi, mu za mu yi maganinsa kowaye. Mu da muka taka toyi ma, akwai wani ɗama da zai isa ya gagare mu.
Matsalar da za a tattauna a wurin taron nan dai matsaloli ne da suka dame mu, suka damu sauran al'umma.
Ni ba mai unguwa ba. Ni ba wani mai ilimi ba, haka ne nake dunkun dudun ɗina. A gaice ni taro irin wannan kuma ni ba ta da daɗi ba a bani ba. Da dai za a ɗan ya fito wani ba a bani. Da zai in je.
Daɗin Kowa.